Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan ta zuba musu zoɓo sannan ta ce, to insha Allahu gobe da safe zan shiga na ji ko me ke faruwa. Ya ce to Allah ya kai mu. Daidai lokacin da suka fara cin abinci shi da Baffa, wanda da alama sun saba ci tare. Washegari Asabar, tun da ƙarfe 7 na safe su Sadiya suka shirya suka nufi. Dama haka suke yi, sai sun dawo ƙarfe 9 na safe sannan su shiga fat ɗin da ba su kwana ba su gaida su. Kasancewar yau fat ɗin Hajiya suka kwana, don haka suna dawowa daga Islamiyya suka nufi fat ɗin Inna. Bayan sun gaida Inna da Baffa da Hafiz, sai kawai suka shiga ɗakinsu suka haye gado sai barci. Da misalin ƙarfe 11 na safe wata haɗaɗɗiyar mota na ga ta shiga harabar gidan. Bayan an kashe motar sannan aka fito, wani dogon saurayi na ga wankan tarwaɗa, kyakkyawa da shi, ɗan kimanin shekara 36 zuwa da bakwai. Yana sanye da farin suit, kallo ɗaya za ka yi masa ka gane cikakken ɗan boko ne da hutu da jin daɗi sun ratsa jikinsa. Kai bari dai na tsaya kafin mai sauraro ya ƙosa da son sanin ko waye, to ba kowa ba ne illa Dr. Haris Almustapha. Cikin nutsuwa yake taku fat ɗin su Safiya ya nufa. Da sallama ya shiga, Hajiya da ke zaune a falon ƙasa ta amsa. Tsugunnawa ya yi cikin girmamawa ya gaida ita, fuskar ta sake ta amsa tana tambayar su. Tana tambayar su Hajiya, ya ce suna lafiya. Can sai ya ce, Hajiyarmu, su Queen Beauty na ciki ne? Ta ce a'a, suna fat ɗin innarsu. Ka iske su a can. Ya ce to, tare da yi mata sallama ya fita. Fat ɗin Habib ya nufa, kwance yake sharaf kamar kayan wanki. Kwance take sharif kamar kayan wanki, kanta ba ɗankwali, tana sanye da riga doguwa mai hannun shimi wanda ta cika ta dam. A gaskiya ƙibar ta yi mata yawa sosai har ya sakar mata muni. Jana kenan ta Habib, bar da kanki a sare, ki je gida ki ce ma Habib ya faɗi. Sai faman sallama Haris yake tana ji amma ta yi shiru, sai faman daddanna waya take. Da ya gaji kawai sai ya shiga. Kallon ta ya yi tare da kau da kai, sai kuma ya taɓa baki ya ce, haba Jana, ba ki ji sallamar da nake ta yi ba ne? Wani uban tsaki ta ja tare da watsa masa harara ta ce, idan na ji sai ya zama dole sai na amsa? Ya ce i to, a matsayinki na musulma ya zama dole ki amsa. Ta ce to ban amsa ɗin ba. Murmushi ya tare da cewa to ba damuwa. Dama ai ba wai kin saba amsawa ba ne. Au, dama ka san da hakan shi ne ka tsaya jiran sai na amsa? Ya ce kin ga ba shi na zo yi ba. Yanzun dai faɗa min, ɗan uwana yana ciki? Wata dariyar ta yi mai cike da rainin wayo ta ce ban sani ba, kai ka ji wai ɗan uwan shi, ko ma me haɗin kifi da kaska oho. Ka ga malam, idan za ka je ka nemi ɗan uwa ka je ka neme shi can, amma ba nan ba, domin dai mijina ba ɗan uwanka ba ne ehe. Ya ce Allah ko? Ta ce ƙwarai. Ya ce haka ne, sai dai kuma daɗin abun ko da aka ga zabuwa da zanenta aka ganta, ma'ana ko da kika gan mu tare kika gan mu, don haka kuma ba ki isa ki raba mu ba, kin ji? Cikin masifa ta ce ban dai ga dama ba wallahi. Ya ce au, tunda ba ki ganta tun farko ba, to ko yanzu ba za ki taɓa ganin ta ba har abada. Daidai lokacin da Habib ya buɗe labule, sanye yake da jallabiya fara. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci daga bacci ya tashi. Da alama hayaniyarsu ce ta tashe shi, sannan ga dukkan alama ransa a ɓace yake. Ido suka haɗa da Haris, ya saki labulen ya koma ciki, yayin da Haris ya bi bayan Habib ɗin yana zabga ma Jana harara. Ita ma hararar ta bi shi da shi har tana haɗawa da cewa banza kawai maye. Ɗan ƙaramin falo ne mai kyan gaske, babu wani tarkace, yana ɗauke ne daga TV ta bango sai set ɗin kushin, can gefe kuma tebur ne guda biyu. Kowanne ɗauke da kwamfuta sai agogon bango, shi kenan. Zama suka suna fuskantar juna yayin da Habib ya watsa ma Haris wani irin kallo. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, wai na yi maka katanga da gidana ne? Murmushi Haris ya yi tare da girgiza kai alamar a'a.
Habib ya ce, to me yasa kake min haka ne eh? Dariya Haris ya yi tare da cewa yi haƙuri na bari. Tsaki Habib ya tare da cewa dalla malam, ai ba tun yau kake faɗin ka bari ba, amma ba ka bari ɗin ba. So ni na gaji da jin haka, don haka sai ka ci gaba da yi, sai dai ba zan fasa gaya maka ba. Tabbas kana da aiki idan har sai ka jira Jana ta amsa maka sallama sannan za ka ringa shigowa. Murmushi ya ce insha Allahu daga yau na bari. Cikin ɓacin rai ya ce a'a kar ka bari ka ji. Sai dai fa ka sani wallahi kwanan nan zan yi muku ba daidai ba daga kai har ita, domin kuna shiga haƙƙina. Bai yiwuwa sai ina cikin baccina ku dame ni da shegen surutun iskanci. Ya ƙarashe faɗi tare da jan tsaki, shi kam Haris dariya yake sosai. Yayin da Habib ke ta hararar shi ya ce okay, ci gaba da yin dariya ka gani idan ban ɗauki mataki akan iskancin da kuke min ba. Kuma ka sani sarai zan iya ɗauka ko? Cikin dariya Haris ya ce tabbas na san za ka iya, yanzun dai ka yi haƙuri, na yi maka alƙawarin ba zan sake biye wa Jana ba. Musamman a irin wannan lokacin da ke baccinka mai cike da daddaɗan mafarkin. Da sauri Habib ya ce mafarkin wa? Haris yana dariya ya ce ko dai a bar kaza cikin gashinta kawai. Tsaki Habib ya tare da cewa kai dai ka sani. Haris ya ce kai ma ka sani. Yanzun dai ba wannan ba. Ya kake, ya kuma gajiyar kamfen? Ya ce lafiya, gajiya kam akwai ta sai kuma na yau da gobe. Ya ce yau da goben ina za a je? Ya ce yau Liman Katagum da Kafin Liman za mu je. Gobe sai mu je Huturu da Gudun Fulani, dama su aka yi saura. Ya ce okay, to Allah ya ba mu nasara. Ya ce amin. Sai dai yau ma ba zan samu zuwa ba, sai dai gobe insha Allahu. Da sauri ya ce jiya ma fa ba ka je ba, yau ma kuma ba za ka je ba? To ina za ka je? Ya ce yi haƙuri, ka san jiya za mu yi tiyata da yawa shi ya sa. Yau kuma zan kai mutane na shopping ne. Ka san jiya ba mu samu zuwa ba saboda mai daraja ta ba ta da lafiya. To shi ne zan kai su yanzu. So ko za ka raka mu? Ya ƙarashe faɗi cike da zolaya. Hararar shi Habib ya yi tare da tashi yana cewa ka san ai na saba raka ku, so dole ka faɗi haka. Ka ga malam, ni zan shiga na yi wanka kafin mutane su yi yawa domin na jiyo hayaniya alamar sun fara taruwa sosai. Mun haɗu anjima. Miƙewa shi ma Haris ɗin yana cewa okay sai kun dawo. Habib ya ce okay. Tare da shiga ɗaki shi kuma Haris ya fita. Jana tana nan inda take, don haka ko kallon inda take Haris bai yi ba ya fita. Sai dai ita ce ta bi bayan shi da harara tare da cewa maye kawai. To Umma ta gaida Aisha. Ko da Haris ya fita ya iske mutane har sun fara taruwa a harabar gidan. Fat ɗin su Sadiya ya nufa. ‘Yan biyu kam sai misalin ƙarfe 10:30 na safe suka tashi. Brush suka yi sannan suka karya kumallo. Bayan sun gama suka yi wanka suka shirya cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar material maroon colour, sai aka manna mata black ɗin flowers a wuyan rigar da kuma hannun rigar. Sai suka yi rolling da baƙin gyale. Kasancewarsu farare sai shirin ya masu kyau. Sai suka za su fito kenan suka ji sallama Haris zai shiga ɗakin. Jin muryar shi ya sa Fiya ta yi saurin ɓoyewa a ƙuryar gado. Domin wani irin kunyar shi take ji musamman ma yanzu da yake kiranta mai darajar shi. Diya ce ta amsa sallamar tana cewa Hamma Haris ina kwana? Ya ce lafiya Queen of Beauty. Kun tashi lafiya? Ta ce lafiya ƙalau. Ya ce masha Allah. To kun shirya kenan ko? Ta ce i. Ya ce okay. Amma ina mai daraja ta? Ya faɗi yana duban ɗakin. Cikin ƙunshe dariya Diya ta nuna masa rigar Fiya da ta fito gurin saurin ɓoyewa cikin zolaya kuma ta ce Hamma Haris, ai masu my sweet Fiya ta ce mu tafi kawai, wai yau ba za ta je ba. Ya ce au haka ta ce? Ta ce i. Ya ce okay. To ke mu tafi kawai sai mu fara zuwa gidan su Mamu da gidan Rahama sannan gidan Zakiya. Sai kuma ya ce kai amma yau za mu sha yawo har da gidan su Little Peanut fa za mu. Ta ce yauwa Hamma Haris to mu tafi. Ya ce okay. Da sauri Fiya ta fito tana cewa kai my sweet Fiya, yaushe na faɗi hakan? Dariya suka yi gaba ɗaya.
A hankali Haris ya matsa kusa da ita cikin sanyin murya ya ce, to amma ai kin ce ba za ki je ba ko? Cike da shagwaɓa ta ce, a'a ni fa ban ce ba. Ta faɗi tare da hararar Diya da ke yi mata gwalo. Ya ce, wato kwalliyar ce ba kya so na gani ko? Kanta yana ƙasa ta ce ba ta ce komai ba. Sai dai wasa da yatsunta da take tana murmushi. Cikin raɗa ya ce, to ya jiki? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, na ji sauƙi. Ya ce, ni ma na ji sauƙi. Dariya ta still ba ta kalle shi ba, murmushi ya tare da cewa, kin fa yi kyau sosai mai darajata. Bari mu yi selfie. Da sauri ta ɗaga kai, ai kam tuni ya kashe ta da hoto. Dariya suka yi dukkaninsu sannan ya ce, oya mu tafi. Suka bi shi a baya yayin da Fiya take cewa Diya, ke ko ai zan rama. Suka yi ma Inna Salama ta ce musu sai sun dawo, ita ma za ta shiga gurin Hajiya. Sannan suka fita. Motoci da mashina da mutane ne cike a harabar gidan 'yan zuwa kamfen, wanda cikin lokaci ƙanƙani suka cika wurin. Da ƙyar su Sadiya suka raɓa suka tafi daga gidan sakamakon mutane da ke ta faman kai gaisuwa a gurin Haris. Habib kam cikin lokaci ƙanƙani ya wanka ya shirya ya fito cikin wani rantsatsen yadi dark blue mai shara-shara, domin har ana ganin farar vest ɗin shi. Sai ya saka hula mai ratsin fari da blue, kasancewar aikin rigar ma an ratsa shi da farin zare. Sai ya sa farin takalmi. Gaskiya dressing ɗin ya yi masa kyau sosai. Sai faman ƙamshin turaruka yake, wayoyinsa da wallet ya kwasa da ke saman durowar gefen gado, tare da key ɗin motar da zai shiga. Cikin sauri ya fita daga gidan. Jin takun tafiyarsa tare da ƙamshin turaren shi su ne suka sa Jana saurin tashi tsaye, jin tana jiran fitowarsa. Da sauri ta tari gaban shi, cak ya tsaya tare da watsa mata wani irin kallon da ya sa ta ja da baya da sauri. Ya ce, lafiya za ki tare min hanya? Ba ki ji mutane a waje suna jira na ba ne? Ta ce, dama zan je gidan su Shafa ne. Tsaki ya tare da kallonta sama da ƙasa ya ce, to ban yadda ba. Idan kuma har kika fita ba da izini na ba kamar yadda kika saba, to ke da Allah. Sannan ya bi ta gefenta ya fita. Ya fita abin shi cikin takun ƙasaita. Mutane na ganin fitowar shi suka taso, cikin sakin fuska ya tare su da gaisuwa. Yayin da direbansa ya karɓi key, ya buɗe masa ya shiga. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka shiga motoci. Masu mashin su ma suka hau, dama tuni mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka yi ta fita har suka gama sannan ya maida ƙofa ya rufe. Ita kam Jana, Habib yana fita ta saki dariya tare da cewa, Bibi Smart kenan. Ai dole yau sai na dangana kaina da Ado, idan ba haka ba gaskiya akwai matsala. Ni kam na ce to Allah ya mana tsari da matsala kowace iri ce, amin. Sannan ta haye sama, da ƙyar ma take taka matattakalar tana sakin nishi. Sai da Inna ta tabbatar mutane sun watse a harabar gidan sannan ta fito ta shiga part ɗin Hajiya. Sai faman sallama Inna ke ta zubawa amma shiru ba amsa. Hakan ne ya sa ta shiga. Mamaki ne ya kama Inna ganin Hajiya zaune amma bata amsa sallamar ba. Zama Inna ta yi kusa da ita tare da taɓa ta ta ce, Hajiyar su Kyauta, lafiya? Ajiyar zuciya ta ta ce, lafiya ƙalau Innan Hafiz, yaushe kika shigo? Inna ta ce, a'a babu lafiya kam, tunda ina ta yin sallama ba ki amsa ba. Tabbas Hafizina ya faɗi gaskiya da ya ce kina cikin damuwa, shin me ke faruwa ne? Murmushi Hajiya ta yi tare da cewa, kai Innan Hafiz, ba komai kawai dai shirmen Hafiz ne. Inna ta ce, a'a Hajiyar su Kyauta, Hafizina bai yi shirme ba, domin kuwa alamunki yanzun kina cikin damuwa, don haka idan har zan iya sani to ki faɗa min. Ƙila ina da shawarar da zan ba ki. Hajiya ta ce, dama dai ba komai ba ne yake damuna illa irin abubuwan da suke ta faruwa tsakanin Hamman su Sadiya da matar shi. Abin yana damuna sosai. Inna ta ce, tabbas ni ma abin yana damuna, sai dai ba damuwa ce abin da yake mata. Ba damuwa ce abin da ya kamata mu ringa yi ba. Addu'a ita ce mafita, shi kuma Habibu ya ci gaba da yin haƙuri. Ita kuma Murjanatu nasiha za a ci gaba da yi mata tare da nuna mata abubuwan da ya kamata ta ringa yi wa mijinta. Wanda ta san su sarai amma kuma lalaci da son zuciya sun hana ta aikatawa. Hajiya ta ce tabbas kuwa su ne suka hana ta aikatawa.
Daidai lokacin da suka jiyo ƙarar jiniya, Inna ta ce alhamdulillah yau su Alhaji sun dawo da wuri. Hajiya ta ce i dama ya ce sammako za su yo. Ta ce Allah sarki ga shi kuwa har sun iso. Ta ce i fa. Inna ta ce to Hajiya abin da za a yi kenan. Ta ce to Allah ya sa a dace. Ta ce amin. Daidai lokacin Abba ya shiga falon da sallama. Inna ta gaishe shi tare da miƙewa ta yi ma Hajiya sallama ta fita. Cikin son nan da ake cewa baya tsufa sai dai masoyanta su tsufa. Hajiya da Abba suka haɗa ido suka yi ma juna lallausan murmushi. Ta ce sannu da dawowa, ya ce yauwa. Tare da kama hannunta kamar yadda ya saba suka nufi ɗakin shi. Cikin sanyin murya ya ce ya aka yi ne Hajiyarmu? Na ga damuwa a fuskarki, mu je ki faɗa min mene ne ya faru. Daidai lokacin da suka shiga ɗakin ta taimaka mishi ya cire babbar rigar shi, hannunta ya kama suka zauna gefen gado. Ya ce faɗa min mene damuwar? Ta ce ka huta mana tukun. Ya ce ai hutun ba zai yi daɗi ba tunda kina cikin damuwa. Murmushi ta ce ai ba wata damuwa ba ce, dama dai akan abin da ke ta faruwa ne tsakanin Hamman yaran nan da matar shi. Murmushi ya ce to ba na ce ki rinƙa yi masa addu'a ba? Ta ce ina yi amma abin ne ya fara damuna sosai. Ya ce kar ki damu da hakan, ke dai kawai ki ci gaba da yi mishi addu'a, komai zai yi daidai ne insha Allah. Sai dai na sha faɗa miki auren shi da Murjanatu ƙaddara ne wanda ya kamata ki gane hakan. Kuma shi duk abin da kika ji an kira ƙaddara to ana nufin jarabta. Wacce duk wanda Allah ya jarabce shi da ita to fa ba shi da ikon yaye ma kanshi. Har sai Ubangiji ya yaye masa, ko ba haka? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.